Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na shirin Dandalin Matasa, wanda yake zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke birnin Abuja. Shirin Dandalin Matasa dai shiri ne mai matuƙar ilmantarwa, nishaɗantarwa. Shiri ne da kan gayyato matasa a yayin da muke zama mu tattauna da su akan abubuwan da ya shafi zamantakewa, rayuwa da sauransu. Yau kamar kullum ni Fatima Muhammad Mudi ni zan jagoranci shirin namu a yayin da shirin namu ya anshi baƙuncin Malama Fatima Adamu, wanda tare da ita za mu tattauna akan maudu'in shin tsakanin maza da mata su wane ne suka fi yaudara ko kuma suka fi iya yaudara. Kada dai a ce na yi son kai na gayyato mace saboda ina mace za mu zauna mu yi magana akan wannan maudu'in, duk da dai ciwon ya mace na ya mace ne, amma dai zan ma shi maudu'in namu adalci a yayin da idan muka gama shirin nan da ita mako na gaba sai mu gayyato namiji a yayin da shi ma za mu ji albarkacin bakin shi. To Malama Fatima, barkanki da zuwa cikin shirin namu.
Barka, Malama Fatima.
Fatima da Fatima. Sannan kuma mun ɗauki maudu'in da ya shafi mata. Kada dai a ce mun yi son kai a wannan al'amarin, amma dai shin Malama Fatima, kina ganin tsakanin mace da namiji, kin dai ji maudu'in namu, su wane ne suka fi iya yaudara ko kuma su wa suka fi yin yaudara?
Gaskiya wannan tambaya.
Kafin dai in tari numfashinki, za mu so kafin ki ɗaura, za mu so ki gaya mana shin menene yaudara. Kin san mutane daban-daban sun ɗauki, akwai fuskokin da suke kallon yaudara daban-daban. To shin ke a naki fahimtan ya kike kallon yaudara? Menene idan aka ce yaudara, me yake fara zuwa miki kai?
Gaskiya a nawa fahimtan ana iya ce ma yaudara wani cutarwa ɗan adam ya yi ma ɗan uwan shi ɗan adam.
Fahimtan.
Duk wani abu da za ka yi ma wani da zai cutar da shi a yayin yin ƙarya, ana iya ce ma wannan yaudara. Ka cuci mutum da yin ƙarya ko kuma ɓoye wani abu. A fahimta na shine taƙaitaccen bayani akan ma'anan yaudara.
To idan kika ce ɓoye wani abu, kamar ɓoye wani abun da zai cutar da shi, kana guje kada ya ji abin ya cuce shi, ko kuma a'a ka san wannan abin idan ya sani zai ji rashin daɗi, ko kuma a'a kawai kana ɓoyewa ne saboda jin daɗi?
Kamar ka ɓoye abu saboda kana son ka cuci mutum. Ba ka so mutum ya san abin.
Gaskiya.
Ɓoye gaskiya, yin ƙarya, ka ɓoye abu saboda dai halinka ne kai ƙarya. Ba wai ka sa interest ɗinka, ka sa son kai a cikin ɓoye abun shine yaudaran.
Subhanallah. Eh. Sosai.
Ba wai don mutum yana yi don ya taimaka ma wannan ba.
Na gane. Na gane. To Malama Fatima, mu duba a cikin maza da mata. Ke mace ce, ni mace ce. Mun san maza, muna da 'yan uwa maza, iyayenmu, ƙannenmu da abokanan aikinmu waɗanda muka tafi makaranta da su, danginmu da sauransu. Shin kina ganin kuma a cikin 'yan uwanmu da yawa sun yi aure, akwai waɗanda suke shirin aure da sauransu. Amma a matsayinki na mace, har tun da kika taso daga ɗan ƙanƙanin shekaru biki san menene ma kanki ba, biki san me hankali ba, har kika zo kika san hankali. Shin a tsakanin mace da namiji, wa kika ga ya fi yin yaudara? Su wane ne tsakanin wannan jinsin na wannan jinsin, su wane ne suka fi yaudara?
Gaskiya babu taƙaitaccen misali akan su wane ne suka fi yaudara.
Yaudara.
Saboda a zamanin yanzu kowa kanshi yake so.
Subhanallah.
Mata na da nasu, maza na da nasu. Amma ni a nawa bayanin ina iya cewa a da lokacin iyayenmu a iya cewa mata sun fi yaudara.
A a a subhanallah. To eh, eh.
Amma a zamaninmu na yanzu ana iya cewa maza sun fi yaudara.
To me yasa kika ce a da lokacin zamanin iyaye da suka wuce da kuma yanzun nan?
Saboda gaskiya iyayenmu maza a lokacin da suna da tsoron Allah, Ba su da zaɓe, ba su da
Eh. To matan ne ba su da tsoron Allah, Malama Fatima? Ai ana faɗan gaskiya.
Gaskiya nake faɗi, ai da zan yi son kai da zan ce kawai zan fito in ce a mata ba su yaudara, maza sun fi yaudara.
Eh. Ce maza ne.
Amma ina yi duba a nawa duba da na yi, dan research da na yi da kuma karance-karance da kake yi da fita kana mu'amala da mutane. Su dama ina faɗin cewa gaskiya da za a koma mazan da sun fi gaskiya akan mazan yanzu.
Gaskiya ne.
Shi yasa zan ce ba wai na ce matan da su suke yaudara sosai ko menene ba. Kawai dai an man tambayan nan ne saboda na ga mazan da sun fi aminci akan mazan yanzu. Sun fi Mata, gaskiya matan yanzu nasu matsalan ɗaya ne.
To matan kuma ba? A'a, kin ce mazan da sun fi aminci. To matan da kuma ba?
Matan da suna da zaɓe. Ana iya cewa lokacin a da mata suna da options, suna da yanda suna da
Eh. Irin mazan da suke so.
suke so, kuma akwai mazan da yawa. So suna iya yin, suna da wannan ɗaga kai na cewa sai na zaɓa, zan yaudari wani, ai zan samu wani, wani na nan.
Aji, eh. Eh.
Mace dai za ta ga cewa maza sun yi jeri duka a kanta. So wannan abin ya bata ƙarfin gwiwa ta yi yaudara yadda take so.
Mm. Na gane.
Za ki ga ko a dama a ce namiji ya ɗauki bulala 150 saboda mace ya zage dantse.
Eh, sharo. Eh, wannan Fulani ne aka san su da wannan to.
To yanzu baka ganin haka.
Mm. Sosai.
Matan da kansu sun yi humbling saboda yadda duba ta nuna mata sun fi yawa yanzu. Su sun fi sauƙin kai yanzu.
Mm.
Sun fi humbling kansu su samu nagari kawai.
Na gane.
Shi ne kuma ya ƙara ba wa mazan ƙarfin gwiwa da su yi yaudara yadda suke so.
To kina ganin yanzun nan abin da kike ƙoƙarin gaya mana shine dalilin da matan da suka fi ɗan jan aji ana ɗan yaudare-yaudare na a kula wance a kula wance shine saboda a da mazan da sun fi yawa, mata kuma ba su da yawa. A yanzu kuma mata sun fi yawa, maza ba su da yawa. Shi yasa. To amma bayan ga wannan, ba kya ganin kamar akwai wani dalili da yake sa mazan yanzun nan, ko kuma a'a yanda kaman ko za ki ce laifin mata ne, ko kuma a'a laifin maza ne, ko kuma a'a yanayi ne ya zo da shi da ya sa za ki ga maza a yanzun nan sun fi yaudaran mata, su kula wancan, su kula wancan? Wani zai zo ma ba da niyyar aure ba ne, wani zai zo kawai ya ɓata miki lokaci ne, wani shi dai kawai din ya ga kina da kyau bari ya yi miki magana, ko kuma a'a din ya ga kowa na son ya yi magana da ke, shi ma yana son ya yi magana saboda a ce ai shi ma yana kula wancan.
Ai kin san abin kawai ana iya ce mishi zamani da yanayi ne ya kawo ga haka.
Mm. Mm.
Saboda yanzu matsalar ba ka iya cewa wannan jinsin ne, a'a wancan jinsin ne ke da matsala.
Mm.
Dukka ne zamanin kawai komai sai addu'a. Tarbiyyar namu ta je ƙasa, tsoron Allah da imanin ma duk sun je ƙasa.
Mm. Mm. Na gani.
So kowa yana yin gashin kanshi ne, ana duba me zamani ta zo. Kowa dai wants to fit in, kowa na neman yadda zai yi ya cuci wani, kowa na neman yadda zai yi ya ga shi ya fi kowa.
An eh.
So wannan abin ya wuce ga a ce a'a mata ke da matsala, maza ke da matsala.
Mm.
Matsalan ya haɗu ne duka.
Mm.
Sai dai na wani ya fi wani, wanda Allah ya haɗa ka da shi da kuma yanayin shi as mutum, as a human being yanda kake.
Mm.
Shi yasa ko yau da safen nan na yi wani rubutu akan Twitter Swindler, Tinder Swindler.
Mm. Mm.
Wani fim ne aka yi shi, ake real life documentary ne aka yi shi a Netflix na wani mutumi ya je yana shiga apps ya yaudari mata.
Mm. Mm.
Dating app ne irin inda ake samun maza da mata suna dubawa su ga za su samu mijin aure ko wani companionship, saurayi, budurwa dai, su ga dai sun samu tsayayye da suke magana da.
Wai mijin aure. Mm.
Wasu aiki ne suke yi da ba su samun lokaci su fita ma su samu su ga wasu. So suna ganin wannan app ɗin za su iya samun mutane easily kuma ba tare da ya taɓa aikin da suke yi ba da sauransu. To shi wannan sai ya shiga cikin app ɗin nan ya nuna shi mai kuɗi ne, lafiya lau, ya zuba musu kuɗi sosai. A lokaci ɗaya sai ya ce kai ya samu matsala da Bankin shi da Allah su ara mishi kuɗi, yayi ta yi, yayi ta amsan kuɗi a hannu. Idan ya amshi kuɗi a hannun wance, sai je ya spending ma wance. Idan aka kai wani ɗan lokaci, ya amshi kuɗinta ya spend, sai ya babbar su da ƙarya. Da abin yayi yawa, in ma ba su da kuɗi fa, ba wai ba masu kuɗi yake bi ba, akwai wanda ba su da kuɗin zai sa su je su ci bashi.
Mm.
Akwai wata banki tara da ita ci bashi a ciki.
Subhanallah. Subhanallah.
Ta rasa yadda za ta rayuwanta, suicide ne kawai, kashe kanta ne ba ta yi ba. Ta ga a'a, Allah dai da ikon shi yasa suka gane shi.
Mm.
Mata sun fi 10 kuma ga da suka yi abin nan, har magana ya fito social media, aka yi gidan talabijin, ko ina dai aka babbaza, aka kama shi, amma wata 5 ya fito bayan ya ɓata rayuwar mutane da yawa.
Mm.
To irin wannan ma yana faruwa.
Abin ya faru a nan yankinmu ne ko kuma ƙetare?
A can ƙasashen waje, foreign.
Mm.
Shi ɗan Israel ne, amma yana bi ƙasa ƙasa kala kala yana yaudaran mata.
Mm. Na gane. Mm.
Akwai wanda a cikin gidanmu ya faru, 'yar uwata ce.
Mm. Mm.
Ita ma dai wa'annan halal matchmaking ake ce mishi, irin na Instagram, Twitter.
Mm. Eh.
Lafiya lau ta samu wani, shi ma dai ya amshi kuɗi. Allah dai ya sa bai kai da yawa ba, kawai 100 plus, amma kaɗan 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 dai ana amsa.
To
Wannan da ya samu dama shi ma zai yi har ya fi haka.
sosai da kika kawo mun wannan magana nan, tana da wani magana da na taɓa ji. Wani bawan Allah ya faru, ina ganin yawancin mata idan suna Twitter ma kila sun san labarin shi da sauransu. Bawan Allah nan ya zo ya zai kula wannan, ya kula wancan, ya ce mai ta aini tuƙa jirgin sama nake yi, aini kaza kaza nake yi, aini wance ne menene, ya anshi kuɗinta. Sai idan magana ya kai magana ya anshi. Akwai wanda ni ma na sani na kusa da ni ne, ya ci mata 300,000 ta. Kin ga me yaudara kenan, kuma bayan ya san ba aurenta zai yi ba. To kuma kin san mata suna da wannan abun, suna da zuciya, Allah ya yi mu da rauni da tausayi.
Rauni, tausayi.
Da zaran ta fara son mutum, ta yarda da shi, gani take yi ai ba zai iya ci mata amana ba.
Shi kenan.
To in ya zo da ɗan kukan shi, ya zo ya ɗan ce mata ai abu ne kaza ya faru, sai ta ɗan cire kuɗin da take tarawa, killa ko adashinta ne, ta miƙa mai.
Mm.
Kin ga me ya shigo? Yaudara ya shigo.
Yaudara.
To kuma idan mace har namiji ya yi mata haka, za ki ga so da yawa waɗansu su ba za su yarda da maza ba kuma.
Gaskiya.
Daga nan ne sai ita ma ta fara. Kin ga menene?
Wai ta rama.
Mazan ne suka koya mata.
Mhm.
To yawanci sai a ce ai mace ne ke yaudara da sauransu. To Malama Fatima, mu dai da ni da ke dukan musulmai ne, kuma mun san cewa babu wata soyayya sai aure.
Gaskiya.
Kawai aure ita ce soyayya. To me yasa da yawa za ki ga a wannan lokacin auren ba yake wahala? Idan aka yi magana waɗansu ce ai aure ne ya fi tsada, ga hanyar can ai ya fi sauƙi.
Mhm.
To shin me yasa kike ganin haka? A'a, da gaske ne aure yayi tsada? Kuma me yasa muke ganin kamar aure yayi tsada? Mu ne muka sa wa kanmu ko kuma a'a al'umma ne ta sa aure ya zama yayi wahala, yayi tsada haka?
Gaskiya ina iya cewa mu muka sama kanmu.
Mm.
Saboda yawa wani namiji zai iya cewa a'a, ai to ai an ce sai kaza sai kaza. To kai ma ba wanda ya ce maka dole sai ka je wannan gidan da suke baka abin da ba za ka iya ba.
Mm.
A kowane yanayi da muke akwai wanda tunaninmu ya zo ɗaya da shi.
Mm.
Shiyasa idan ina magana da mutane sai in ce idan kana son sauƙin kanka da lafiyanka, ka nemi wacce ko wane wanda dai tunaninku ya zo ɗaya, kuna son abu ɗaya.
Daidai da kai. Mm.
Idan kuna da ƙarfi, kuna son rayuwan yawa ne, rayuwan kuɗi, rayuwan fakeness ko yare ne, ba a ce fakeness in kana da shi.
Rayuwar ƙarya. Eh.
In kana son wannan big flamboyant flashy weddings ne, ka samu wacce take son haka.
Mm. Mm.
Allah ya sauke ku lafiya.
Mm.
Amma ba yanda za a yi a ce kai ba ka so kuma ka je gidan wacce ta ce dole fa sai haka ne, ba wanda ya sa ka dole.
Mm.
Ka duba, shi sa ake samun ko da an yi aure ana samun issues haka, saboda mindset ɗinku da tunaninku bai zo ɗaya ba.
Babu.
Sai ka ga ni wannan tana son abu a rayuwa daban, miji na son abu rayuwa daban, nan za a ta samun issues. Za ka ga ma wasu sun yi rushing sun yi auren, bayan shekara ɗaya biyu sun fito.
Mm.
To ni dai a ganina, na san wasu mafi masu kallon mu akwai wanda za su ce a'a, wannan gashi ba su yi aure ba amma sai zuwa suke suna ma mutane kamar sun sani.
Mm. Eh, eh, suna magana.
Akwai yadda kika faɗa ne daga farko.
Mm.
Muna da 'yan uwa da suka yi, Abokai ma akwai waɗanda suka yi, akwai har ƙanne ma akwai waɗanda suka yi.
Sosai.
Su duk muna ganin wa'annan misali misali a cikin rayuwansu.
Sosai, haka ne.
So ni dai gaskiya a nawa duba shine kowa ya duba ya ga wane ne tunanin shi ya zo ɗaya.
Ruwa daidai Ruwa daidai tsaki ke. To kin yi magana, Malama Fatima, har na ce miki daidai ruwa daidai tsaki. To shin ba kya ganin kamar so da yawa waɗansu sun fi son a su je su nemi wanda suka fi ƙarfinsu, sai su ɗaura ma kansu abin da Allah bai ɗaura musu ba? Daga ƙarshe su ce ai aure ne ya yi tsada. Kuma kina ganin wani irin rawa ne iyaye suke takawa a cikin wannan al'amarin? Saboda me? Bai kamata a ce aure ya yi tsada haka ba, shi yasa lalata da ɓaci yayi yawa, saboda ana gani shi ya fi sauƙi a yanzun nan. Kowa kawai gani suke, shi yasa ma ba a ɗauki auren da muhimmanci ba. Za ki ga wani ya zo gurin yarinya, bai san a'a shi fa kawai ya zo ya nemi aure ba ne, kawai ya zo ya ɓata mata lokaci ne, su yi shiririta ya wuce ya batta. Kuma bayan ya manta a shi ma yana da 'ya'ya a gida. Kuma ba ma wannan ba, kina ganin tun farko ko kuma a yanzun nan da abubuwa suka ɓaci har haka, wani irin rawa ne iyaye za su taka a al'amarin nan? Su ma mazan da mata, wani irin abu ne ya kamata su yi saboda gyarawa ma 'yan baya?
Gaskiya a komai da za mu yi a rayuwar nan, ka tuna cewa Allah na kallon ka.
Sosai.
Kuma komai za ka yi, ka duba ka ga me Allah ya ce, me addini ya ce, me annabi ya ce, me hadisi ya ce akan wannan abun. Idan mutum ya sa tsoron Allah a duk abin da yake yi, za ka ga rayuwar shi ya je daidai. Saboda za ka ta tunani, in na yi wani abun zan cuci wani ne fa. Wani abun ma na da mahimmanci kuwa?
Sosai.
To idan iyayenmu suna da muhimmin rawa a cikin wannan abun, suna taka muhimmin rawa a cikin abin da muke. Idan har uba ko uwa sun tarbiyyatar da yaronsu da kyau, yaro zai sani wani irin abu ya kamata ya duba a mace kafin ya je wurinta. Me ma amfanin zuwa wurin mace? Me nake so in yi? To idan iyaye suka tarbiyyantar da mu akan abin da ya kamata, suna yi suna koya mana. Iyayenmu suna cire kunya tsakaninsu da yaransu akan gaya mana gaskiya. Dan akwai wani kuskure da muke yi a namu ƙasan Hausa, duk an ce kunya na tare da imani, amma akwai abin da ya kamata a rinƙa koya ma yara.
Sosai.
In dai kaga yaronka ya kai wani shekaru, ya kai wani munzili har na aure ko kuma na kula mata, kamata yayi a samu wannan shaƙuwan tsakanin iyaye. A'a, kaza da kaza.
Yauwa, kin san maganar nan da kika yi, kada ki ce na tare numfashinki. Wani sa'in ma tun yaro bai kai munzili ba ya kamata ka gwada mai. Wani lokaci yara tun ma na yanzu, kai ba ma tun na yanzu ba, tun ni ina yarinya ina da curiosity, ina son in san menene, me yasa ake abu kaza. To haka yawancin yara suke. To tun ma na yanzu da yanda suke tunani, yanda suke ganin abu ya fi yanda kai kake ma tunani wani abu. To yara tun farko suna da curiosity, suna son su san menene wannan, me yasa ake ɓoye wannan, me yasa ake hana ni in yi wannan abu. To idan ka hana su, to idan baka gaya musu ba, su za su nema su sani ta hanyar kansu. Shi yasa nake ganin kamar yara, iyaye tun suna yaran su tun suna ƙanana, misali kamar yanzu ana kallon abin da bai dace ba, tun farko ma bai kamata ka kalli irin abin. Ko kuma idan yaron ka yana gurin, kada ka canza, tsaya, kaga abun nan babu kyau, kada ka kalla, zai kai ka halaka, abu kaza, wuta kaza, ka nuna. To yaro tun yana gurin zai ɗauka.
Zai gane.
Kuma zai gane. To kuma in baka gaya mai ba, ka bari yaro ya je makaranta ya koya a wani guri ko kuma gurin wani yaro, to kaga.
Ya koya wurin abokai. Daman psychology in ɗan adam ne, abin da aka ce kar a yi shi ne kake so ka yi.
Kana son ka sani,
Amma abin da kuma zai hana ka ka yi shine idan ka san wannan abin gashi nan kuma ga illan shi, ga inda zai kai ka.
Illan shi. Sosai.
A'a, abu ne zaka gani kaman abin jin daɗi ne, minti ɗaya ne, amma ga illan da zai maka a in the long run da sauransu. Zaka gane cewa a'a, wannan abin ba abin yi ba ne.
Sosai, haka ne, Malama Fatima. Ina ganin bari mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, mu je mu sha ruwa, da muka dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. To masu kallon mu, muna fatan kuna jin daɗin shirin namu. Daidai wannan gaɓan za mu je hutun ɗan rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin Dandalin Matasa. Muna fatan ba ku motsa gaban akwatunan talabijin ɗinku ba, kuma kuna jin daɗin shirin namu a yayin da muke tattaunawa tare da Malama Fatima Adamu akan shin tsakanin mata da maza su wane ne suka fi yaudara, da muka taɓo ɓangare daban-daban. Har ila yau muna tare da Malama Fatima Adamu akan maudu'in nan. Malama Fatima, barkanmu da dawowa. To, kafin mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci, muna ɗan bayani akan shin wani irin rawa ne iyaye ya kamata su taka don ganin an gyara abubuwan nan, saboda ma yaran da su zo a baya, a bayan mu, ƙannunmu kenan da sauransu da 'ya'yanmu. To kuma yanzu nan har kika ɗan taɓo ɗan ɓangare daban-daban na iyaye. To yanzu nan mu duba, shin su matan karan kansu me ya kamata su yi a matsayinki na 'ya mace? Shin me ya kamata kike ganin wani irin rawa ne mace ya kamata ta taka don gyarawa saboda kanta da na bayanta?
A farko dai gaskiya, ya mace ya kamata ki san mahimmancinki, ya kamata ki san importance ɗinki, ki san pride, ki riƙe pride ɗinki, ki riƙe values ɗinki, ki san girmanki, ki kama girmanki a ko ina ne kika finding kanki. Kar ki ba da opportunity na wani ya zo ya yaudare ki ko kuma ya rinƙa gaya miki ƙananan maganganu. Kar ki bari abubuwan ƙananan abubuwan rayuwa su ja ki har ga raini, har ga wani ya ci galaba a kanki. Kuma ya koma ga zancen da muka yi na iyaye. Idan tun farko a makarantu, a gidaje ana koya maka cewa a'a, ki ɗau wannan, kar ki ɗau wannan, ba za ki je ki bi bayanin ƙawaye ba. Wata ƙawa za ta tashi ta ce miki, eh, kike tare da wani, baki taɓa tambayan shi kaza ba, bai baki kaza ba, a'a, kaɗan yake baki, ki tambaye shi ya ƙara miki. Ba haka ba ne. Idan kika kama girman ki, kika san cewa ke ba ƙarama bace, ba mai roƙo bace, don roƙo na jawo raini. Inda maza suke samu suke cin galaba kenan a matan yanzu. Mata sun sa kwaɗayi, su kuma maza sun sa son zuciya a cikin abun.
zuciya
To duk wani abu da zamani dai zai kawo maka, zamani ne ta zo da wa'annan ideologies ɗin da notions ɗin. Aka sa wa mata kwaɗayi, aka sa wa maza son rai.
Zuciya. To yanzu nan mu duba, misali kin yi maganan kwaɗayi mata da maza gabaki ɗaya. Shin kina ganin kamar toshi bai kamata a ce ana ba da toshi ba ne misali? Saboda idan za mu duba tun baya, kakana takan ce min ita lokacin da take har gori take min, ta ce ni fa lokacin da nake yan matanci na, kin ga har fitilla ake kawo min da madubi. Sai yi dariya irin abubuwan nan. Ya ta ce mu ana kawo mata fitilla da madubi. Shin kina ganin illa ne idan namiji yana son mace, tun ma son shi tsakani da Allah ne, kada ya bata, kada ya kawo mata kyauta ko kuma ya bata kuɗi? Saboda menene? Ai yana daga cikin kyautatawa a misali. Ba wai ni a'a, kin gane, ni ba ƙarya ina son kuɗi, kuɗi na da daɗi, amma kuma akwai wani abu, kin ga roƙo da sani shi kuma namijin ya kamata abu daban ne. A matsayin ya na mace bai kamata a ce ki roƙe shi ba, ya kamata a ce kina neman, ke ma kina da inda zai kawo miki kuɗin ki. Amma shi kuma shin ba kya ganin a matsayin namiji shi ma ya san cewa ya kamata a idan ya zo ko bai bata ba ƙanninta, bai kamata a ce kana namiji ba ka zo gurin ta kawai ka tashi ko sisi?
To ai shi ne Ai shi ne abin da nake so in fahimtar da mutane.
Yana daga cikin kyautatawa ina gani. Ko ɗan leda.
Idan namiji mai hankali ne, ya san ya kamata. Kuma idan za mu duba mu ga ko iyaye ma sun ce kaka je ma namiji mai rowa.
Gaskiya.
Tun farko idan a waje miki Ba na aure ba ne.
Namiji mai rowa bai haɗu ba. Gaskiya.
Gaskiya.
A ce wai aka shiga gida zai bayar.
Kuma idan mutum yana son ka, ya san ya kamata, ba sai ka tambaye shi ba. Ya san zai yi.
Sosai.
Akwai wani bidiyo da ake kisan mu, idan muna son abu, in abin ya dace da abin da muke so, sai mu yi ta repost. Akwai wani bidiyo Malama Juwairiya da ake ta repost, ta ce kar a kuskura a wuri namiji mai rowa.
Yawwa,
Namiji mai rowa ba mijin aro ba ne, ba mijin aure ba ne.
Sosai.
So idan shi yana da hankali, ya san ya kamata, ya san akwai abubuwan da ya kamata ya yi ma har
Saboda ke mace ce, gaskiya dai.
Ai ba a ce wai za a bari ka amsa ba. Idan aka baka ka amsa, Shi main point ɗin da nake so in fitar ma mata shine kakka nuna kwaɗayinka, ka a ce kai kake roƙo, ko kuma idan one or two times ka tambaya is alright, amma kullum dai a san cewa wannan dai abin duniyan shi ke jan ka.
A fili. Eh, na gane.
Kaka mai da shi priority akan komai naka da sai ka yi roƙo, sai ka nuna kwaɗayinka.
Shi ma. Shi kuma namijin shi ma kada ya sa son zuciya. Kin san wani abu, ba wai ina abun ga in maza ba ne, saboda menene, so da yawa yanzu nan maza kawai dai saboda wani ma yana da mata amma yana neman ƴar ƙaramar yarinyar da zai ringa magana da ita a waya. Kawai ta taɗi da ita, kuma bayan ya san ba auren ta zai yi ba. Kin gane?
Gaskiya bai kamata ba.
To kin gane? To su kuma matan a lokacin idan kika nuna zallan kwaɗayin ki sai a ce a trade by barter ne ai. Ki kawo in baki. Haka kin gane? Kuma abin da dukan muke gudun magana akan shi ne, kuma abin da yake faruwa kenan sosai. Kuma ya kamata a ce ba wai wani lokaci jarabta Allah ya rufa maka asiri, kai ma ka ƙara suturta kanka.
Sosai.
Babu wanda ya fi ƙarfin ƙaddara, amma wani lokaci ya kamata ka suturta kanka, kai ma ka ringa yi kana haɗawa da addu'a, kana gudun kaza. Wallahi in dai Allah ya nufa sai ka yi abu ko kuma sai ka samu abu, ko ba ta hannun wani ba, Allah sai ya baka abin, saboda ya riga ya ƙaddara. Kuma wallahi addu'a na canza abu, ko babu ma a cikin ƙaddaranka. Idan ka yi addu'a, Allah fa mai bayarwa ne, shi ke da arzikin nan, yana nan kawai yana ajiye. Kana zuwa ka ce, "Ya Allah, ka duba baiwarka, ba ni da gurin zuwa sai gurinka, ka bani." Wallahi ko ta hannu wannan.
Ai shi sa ce idan muka sa rayuwar mu akan turban da addini ya ije mana, muka miƙa ma Allah komai, muka ba shi sarauta, insha Allah za mu samu sauƙi.
Sosai.
Ba za ka ma ji cewa abubuwan duniya sun ja ka ba.
Zaka ji ma kana da wadatan zuci, zaka ji abin da kake da shi ma ya ishe ka, ba ma
ba sai ka amshi wani raini ko kuma ka kai kanka ga halaka, ka ƙasƙantar da kanka wurin wani ƙarami ba.
Sosai, haka ne. To Malama Fatima, daga ƙarshe mun taɓo gefe da gefe gabaki ɗaya. Ina ganin dai mun yi ma wannan maudu'in namu adalci, an ba wa mata nasu, an ba maza nasu. Amma dai kin san ina da ɗan son kai kaɗan, ba domin kin ɗauko ba, na so kawai a ce maza ne, gaskiya ba su haɗu ba, ba su haɗu ba ko kaɗan. To amma dai mun ina ganin mun ba maudu'in, mun ma maudu'in adalci. Amma dai duk da haka ina ganin a mako na gaba za mu gayyato namiji domin ya tofa albarkacin bakin shi.
Gaskiya a taƙaice dai maza ne ba su da tausayi, ba su no, ba su tausaya ma mace. Idan suka ga mace a waje, suka ga, ba su tunanin cewa ina da uwa, ina da ƙanwa, ina da 'yar uwa, ina da abokai da yake idan aka yi musu abin nan ba zan ji daɗi ba.
To ai bari ki ji Ba kika ce suna da, ai ba kallon wannan a matsayin tasu suke yi.
Idan suka yi tunanin cewa abin da na yi ma wani, aka ce kamata dini tudda, abin da kai za a yi maka. Idan kai ka sa kanka, ka sa 'yar uwarka a wannan position din.
In ba shi da 'yar uwan ba.
In wani Yana an haife shi.
Tabbas, haka ne.
Yana da ƙannai.
Haka ne.
Yana da 'yan uwa da ake cewa cousins. Yana da ƙawaye. Akwai dai wata dai mace a rayuwar shi wacce take da muhimmanci.
da take da muhimmanci.
Sai ya kwatanta ya ce da wani ya yi ma wannan baiwa Allah abu, ya zan ji? Idan har zaka ji daɗi, to sai ka yi. In ka ji kuma ba daɗi, kar ka yi mana. Mu rinka da muna komai da komai da muke a rayuwar nan, ba ma relationship ba, komai muna sawa a cikin skeli, muna dubawa idan aka yi min abin nan. In ma wurin aiki ne, ka sa kanka idan ni ke da wurin aikin nan aka yi haka, zan ji daɗi? Idan muna duba wannan, muna judging kanmu, muna ma kanmu hisabi akan wannan skeli.
Sosai.
Na ga rayuwar nan komai ya samu sauƙi, kuma ya zo da sauƙi, duka issues da ake samu zai ɗan ragu.
Tabbas haka ne Malama Fatima, ki magana sosai na hankali. To yanzu nan Malama Fatima, kafin mu zo ƙarshen shirin namu, na ga lokaci na ɗan hararo mu kaɗan. Su maza, dan Allah ka a ce kan masu kallon mu matasa maza su ce wai lafiyar Malama Fatima ko ai mata ba ko ɗaya. Saboda me yasa nake ƙara abin ga nake ƙara faɗan maza? Saboda su ne Allah ya riga ba su girman nan. Za a ce yanzu nan mata sun fito suna aika faɗan mu ɗaya da namiji da na mace, a'a, su ne a sama.
In ma biki yadda ba, dole ki Allah ya riga ya ba su girman nan, su ne manya, kuma daga cikin jikinsu aka ciro mu.
Allah ya ba su.
To saboda haka su ne manya, ko ƙarami ne shi ne babba.
Sosai.
Ya kamata ya ce ya san shi ne ya kamata gyara, yawwara, kuma gyaran ya kamata ya fara da shi kafin macen, duk da ita ma macen tana da nata, amma mu masu rauni ne.
Ya ba da kulawa.
Shin wani kira za ki yi wa maza, musamman matasa maza yanzun nan, akan soyayya? Idan ma baka shirya ba, kada ka yi. Kar ka sa 'ya'yan mutane kuka don Allah. Idan har ka san kai baka shirya su aure ba ma, ba aure ne a gabanka ba, kada ka yi, kada ka fara. To amma wani shawara, kira zaki musu?
Gaskiya farko dai da kuma abin da ya fi mahimmanci shine tsoron Allah.
To
Maza yanzu dai wannan tattaunawa da muka yi da Malama Fatima ya nuna mana cewa maza ne sun fi ƙarfi kuma sun fi yin yaudara. To don Allah a ji tsoron Allah.
To mun dai faɗa daga ƙarshe, alhamdulillah.
A ji tsoron Allah.
Eh.
Ka duba ka gani cewa mata suna da rauni.
Sosai.
In ka ɗauki mace,
Ka abi 'ya'yan mutane ana cutar ta da daɗin baki, ana ansan kuɗinta. Yawwa.
In ba ka son ta kar ka fara, in ba za ka iya auren ta ba kar ka je.
Sosai.
Saboda me yasa ake mu'amala mace da namiji? Don ko a addini ba a san wani abota ba tsakanin mace da namiji.
Tabbas.
Aure ne, idan ba ka so ka aure ta, ka ga wani abu nata bai maka ba, kar ka je. Kan mu sa kuma son zuciya, saboda matsala da mazan yanzu ba su san me suke so ba.
Tabbas.
Mutum namiji ɗaya ba, in kika duba ma ba shi da komun komai. Sun fi iya yi ya ce yana son mai jiki kamar Nicki Minaj kuma a jikin malama.
Eh.
Malama Sumayya, Malama Juwairiya, yana son tana da ilimi nan da kamun kan nan.
Eh. Eh. Sosai.
Yana son tana yin ta samu abin kanta, amma bai son ta rinƙa fita.
Sosai. Na gode Malama Fatima da kika kawo wannan zancen.
Yana so tana gida. Ta ya za a yi?
Kin san?
Oh, haba, mu rinƙa yi ma kanmu adalci.
Eh.
A cikin duk abin da kake so a mace, akwai abin da yafi important ka sa a skeli. An ka tambaye wata mace abu uku take so: mai tsoron Allah, mai hankali, mai son ta. Shi kenan.
Kenan.
Amma a'a, jikin Nicki Minaj, ta zama tana da ilimin malama, ta zama tana da ilimin boko, ta zama tana da abin yi, ta zama kawai ba ta fita, tana ta iya girki kamar Hilda. Komai dai a jikin mutum ɗaya. Mu rinƙa ma kanmu adalci. Kai kana da komai ne?
Ina.
Haƙuri suke. Abin da fa za ka ce ma mace kawai shine tana da son kuɗi.
Tabbas.
To da Allah, waye bai da son kuɗi? Waye bai son mai kuɗi?
Duka eh.
Inda kuma matan ke da matsala shine ki ce lallai lallai ke fa sai wannan kuɗin ya zama shine priority ɗinki.
Eh. Sai mai kuɗi. Ba zai yiwu ba.
A'a, kar ki manta ya kamata ki samu mai tsoron Allah wanda zai so ki tsakani da Allah.
Kuma aure yana zuwa da albarka. Idan kuka yi aure nan sai ki ga Allah ya wani lokaci ke ke ma zuwa da arzikinki.
Baka sani ba. In har mutum na da abin yi, to menene a ciki?
Eh. Sosai. Kuma Malama Fatima, a cikin maganganun da kika kin kawo a ce tana aiki, tana da nata. Wani lokaci sau da yawa tun ma mazan yanzun nan sun fi son su auri wanda take da aiki, wanda take da nata arzikin, yanda za a zo a rarraba kowa, wannan ya ɗauki nashi, ita mata. Wanda ina gani idan na faɗa sai a ce wai wayewa ne. Wannan wani irin wayewa ne? Ni dai a gani na, ban san ko wani lokaci dai ina tunani kamar tsofaffi ba ne, sai in ga babu wayewa idan har namiji zai ce miki a'a, ki nemi kuɗin ki ku zo ku kawo ku raba wannan. Ina ganin bai yi ba. Ya kamata, amma ban san dai ya kike kallon abun ba, amma ni dai a nawa gani ina ganin kamar ya kamata a ce shi namijin, kai Allah ya riga ya ɗaura maka nauyi, ka yi, ke ma ki yi naki, ki nemi kuɗin ki. Ba a ce ki zauna haka ba kya yin komai ba, ki nemi kuɗin ki. In kina son ki siya wani abu, ki siya ma kanki, ba wani lokaci dole dole sai ya siya miki ba, ki siya. Amma shi ma ya san ba din tana siya ba ya ce a'a ba zai siya ba. Kuma ya kamata a ce shi namiji ya san cewa nauyin shi ne ya kula da ita. Ita ma ya kamata a ce ai kina ɗan yin wani lokaci, ke ma kina son ki ɗan siya mai wani abu.
Ba in ma ba su duba komai ba, za su iya duba cewa halin rayuwa ba wanda ya san gobe.
Eh. Sosai, tabbas.
Yana iya shi ke ɗaukar nauyin komai. A tashi wata rana ba shi duniyan, wa zai kula mashi da 'ya'ya?
Tabbas.
Babu wacce za ta iya, babu wani ko ɗan uwanka ko 'yar uwarki da za ta iya ɗaukar miki nauyin Yaranki idan ba uwarsu ba.
Tabbas, Malama Fatima, kin kawo wannan maganan daban ne. To mu duba waɗanda su kuma su ce a'a, dole dole sai kin nema saboda ki kawo ku rarraba aiki. Ke kina yin wannan a gida, shi yana yin wannan.
A gaskiya wannan ba turbin ba koyarwa addinin musulunci ba ne da Hausawa.
Wannan Yahudawa ne kuke kawo mana al'amarin su. Kuma so da yawa yanzu nan maza yanzu kamar na ga harkar da suka fi so kenan.
Ai ba ma addini ba ba.
Idan mace ba ta ma aiki, ba su kula ki ba. Ba su kula ki ba.
In dai suna kallon shi ta hanya amfani ta hanyar positive ɗin shi, to lafiya lau. In har suna kallo da cewa a in tana aiki ai wani ƙarfi ne makanta, ba ta rinka tambaya na komai ba. Kuma akwai wani wanda income ɗin shi bai kai ya ɗauki nauyin abubuwan da kike so a rayuwa ba. In kina yi kuma zaki dan ko da kin ni fa ina cewa maza da mata da suke damun kansu, kamar namiji idan ya ce kan matar shi ta yi aiki, ina gani amfanin ka ne, saboda a namun koyarwa Hausawa.
A yanzu nan ma akwai namijin da zai ce ba ya san mata matan shi ta yi aiki.
Akwai Hausawa Ko ke kika siya ma kanki kayan nan daga sama har ƙasa, in aka ganki waje za a ce a'a, gaskiya fa mijinki na ƙoƙari fa. To yi ma kai ne idan ka barta ta yi aiki.
Sosai.
Ke ma sai ki sani ga cewa komin ya ƙarfinki yake.
Amma kuma ba wai din ta siya kayan ba ka ce ba za ka biya kuɗin kayan daga ka biya kuɗin kayan daga Yawwa.
In yana da ƙarfi yayi, in bai da ƙarfi yayi wanda ya iya, wanda zai iya. Ba lallai sai abin da take so ba in ƙarfin shi bai kai ba.
Tabbas. Haka ne.
In ya sa tsoron Allah, ba zai rinka mata ƙarya yana bai da shi ba bayan yana da shi ba.
Tabbas.
Ko shi sa komai da nake cewa ya kai ga komai dai is surrounding tsoron Allah. Idan muna mu'amala da junanmu da tsoron Allah, komai matsaloli da yawa a rayuwar nan za su yi sauƙi.
Sosai, haka ne. To daga ƙarshe yanzu nan wani kira zaki wa matasa gabaki ɗaya akan fa ke Malama Aisha ai shekara 16, 15, da kai Malam Kasimu, kai Malam Mudi sunan kakana, da ɗan shekara na ɗan shekara 15, 16, ke hatta 18, yanzu zaki ga suna soyayya. Ni rasa me suke yi ne a soyayya. Ni ko namiji ɗan shekara 20 da dai ku kuna gaba da mu, amma gani nake yi me kake yi, baka ma san baka riga ka gama tattara rayuwanka, ka san me duniya yake ciki ba.
Ai gaskiya kan abin nan yana bani tsoro da mamaki.
Wani in ba dai aure za a yi maka, in dai ɗan shekara 20 namiji, 21 da biyu ya tashi komi nashi a shirye, ko kuma za a iya mai aure. Ina ganin in dai za a iya wa ya mace aure a ƙanƙanin shekaru, ina ganin ba laifi ne ba in aka ma namiji a ƙanƙanin shekaru.
Lafiya Ni dai kawai abin da ke bani mamaki shine zamani ya zo da wani abu da yara ƙanana suna ganin fa sun kai. Su yadda suka ga ko iyayen suna riƙe waya, suna riƙe waya, suna ganin ba abin da ba za su iya yi ba. Gani suke sun kai matsayi ɗaya da kowa da kowa. Ɗan shekara 18, 19, kamar ina da ƙannai, so ina gane wannan tunanin nasu. Gani suke da kai da su duk ɗaya ne. To ya za ka yi in ki duba, kika duba kika gani kuma ina teaching ma mutanen da ake kira Gen Z yanzu.
Zamani ne ya zo da abubuwa daban.
Wannan topic ne na musamman. Bayan Allah nan sai addu'a. Muna yi muna raka su da addu'a. Gani suke kamar sun kai fa babu wanda ya isa.
A wannan matakin idan mutum ya kai, yanayin tunanin shi yana canzawa ne. Saboda tun kana ƙarami kake son ka ga kai ma ka girma. Ana yi da kai, ana dama da kai, kai ma wani ne.
Da an kai SS3 ɗin nan, an gama secondary.
Yawwara, saboda ko kai ma ka kai wannan matakin, sai dai kai naka da sanyi kai shi.
Gani suke sun gama, sun kai.
To a lokacin kin san kansa hayaki yake yi, to su da yawa za su ga kaman a wani lokaci ya kamata a ɗan ba su su ɗan figuring out wani abu da kansu. Lokaci sai dai ana yi ana taka musu da birki.
Ai shi yasa kawai ni ci zamani ne ya zo da haka. Solution ɗin shine a bi su a hankali, ana gaya musu abin da ya dace a hankali a hankali.
Wa nasiha.
Ki zaunar da yar yake ta gama secondary ya ta shiga university ko kuma tana SS.
Wani lokaci in ma ke yaya, in ma kina da ƙani, ba ma sai mamanki ta yi ba, maza zaune da jawo su a jiki. Kar ki nuna musu ba su kai ba, sun kai sun isa. Maza nuna musu da dabara da lallaɓa.
Dan idan ka bi Gen Zs ɗin nan da zafi, shi ke kai ga da na sani kai ma da kanka, saboda za su je su yi gashin gabansu ne, saboda suna ganin kamar sun isa.
Wani abu.
A hankali za ka bi su kana gaya musu abin da ya dace.
Za su ce ai a ƙasar Turai ma a shekara 18 mutum ya kuma ko a nan ma ka kai shekara 18 kaka mu baƙaƙen fata ne ƙani. Mu baƙaƙen fata ne ba.
Muna da traditions namu da gaskiya suna diminishing, amma sai mun yi ƙoƙari mun ga mun riƙe su, don mun duba mun gani a rayuwar nan sun fi fa.
Sosai. Sosai haka ne.
Duk wani abubuwan Yahudawa da muke so mu koya, kai ba zai amsu ba.
Tabbas haka. Ba zai yiwu ba. Tabbas, Malama Fatima, mun gode sosai da amsan saƙon gayyatar mu. To masu kallon mu, muna fatan kun nishaɗantu da wannan maudu'in namu kuma kun ji daɗin shirin namu. A daidai wannan lokacin za mu nannaɗe tabarman shirin namu. A madadin ni Fatima Muhammad Mudi da na gabatar da shirin, da kuma Malama Fatima Adamu, ita baƙuwar tamu da ta zo muka tattauna akan wannan maudu'in namu, da kuma duka 'yan kaftan, muke cewa da ku a huta lafiya, sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani lokaci insha Allah. Ma'assalam.